An ɗauke ƙananan yara guda 160 da harin haɗin gwiwa na Amurka da Isra'ila ya hallaka a wani mummunan farmaki da suka kai Iran zuwa wurin aje gawarwaki, a cewar wasu rahotannin kafofin Iran. Gawawwakin ƙananan yara ɗauke da kayan karatunsu kamar littattafai da jakunkuna ake gani tare da gawawwakin ƙananan yaran, yayin da iyaye suka fara duba gawarwakin 'ya'yansu. Wannan mutumi da fuskarsa bata bayyana ba a hoto na cewa wannan littafinta na lissafi ne. Mohana Zari, shin wani laifi ta aikata? Fensiranta masu kala suna cikin jakarta. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio a ranar Litinin ya ce dakarun Amurka ba za su kai hari kan makaranta ba da gangan. Wannan hari dai ya shafi makarantar yara mata a birnin Minab da ke kudancin Iran a ranar Asabar, abin da ya fito da irin mummunan kisan gilla da harin haɗin gwiwar na Amurka da Isra'ila ya haddasa. Tuni dai hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da kisan. Ita ma mai fafutukar nan da ta lashe kyautar Nobel, Malala Yousafzai, ta yi Allah wadai da wannan hari. Waɗannan wasu jerin kaburbura ne da ake ginawa da zummar za a binne waɗannan yara guda 160 da har na Isra'ila da Amurka ya hallaka. Kai farmaki da gangan kan makarantu ko asibitoci abu ne da ya saɓawa dokokin duniya, kuma ana kallon shi a matsayin laifin yaƙi kai tsaye.
خون دانش آموزان ما روی این کتاب مشاهده می‌کنیم. همینطور که مشاهده می‌فرمایین، اینجا محل شهادت یکی از دانش آموزان ماست که